Alaikum warahmatullah. Mun fito a jarabawa yanzu, na ce to bari na baku wani labari da na karanta shi a cikin wani littafi. Akwai wani sarki da aka yi a zamanin da a ƙasar Faransa. Wannan sarkin yana da ilimi sosai, yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana da wayo, yana da dabara. Sai ya fara zargin matarsa cewa tana cin amanarsa, tana yin abin nan dai da ba a so. Na san kun gane. Da haka sai ya yi tunanin to bari ya bi wata hanya yanda zai tabbatar da abin da yake zargin nan, saboda kada ya zalunce ta, ya je ya mata ɗanyen hukunci. Wata rana sai dawo daga fada ran shi a ɓace. Wana ya fara yi mata drama ɗin kenan, yana so ya gane. Kawai tana ganin shi a ranka daɗe mai gida, me ya faru na ganka ranka a ɓace? Sai ya ambaci sunan babban bokansu na wannan ƙasar na wannan zamanin. Ce ai wane shi ya ce min da ke da abokina wane kuna cin amanata. Matan nan a zuciyarta nan take ta yi mamakin irin ƙarfin ilimi da sanin bokanci na wannan mutumin. Alhali wannan abu ba a yi ba, kawai ya ƙirƙira ya faɗa ne dan so yake ya kama ta a hannu da hujja. An ce wai in baka iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ka. Don haka ta san wannan abin da aka faɗa tana yi, amma sai ta yi mamaki. Sarki sai ƙara mata da cewa ai da ya gaya min wannan maganar, tsabar yadda na ji haushi ma akan maganar tasa, har ma na mare shi ba tare da na sani ba. Ban ma san lokacin da na mare shi ba. Ce to ranka ina fahimtar abin nan da aka faɗa ma dai baka yarda ba. Sai ce to ya za a yi na yarda bayan irin zaman da muke da ke, na san amanar ki, na san kaza kaza, har ma wani banza ya zo ya ce ke kaza kaza, ba zan mare shi ba. Ya ce ai ni a cikin lamarin nan abu ɗaya yake bani tsoro. Abin da yake ban tsoro shine ina jin tsoron kada ya jefe ni da tsafi. Shine kawai abin da nake jin tsoro, saboda na mare shi kuma na san ya ji haushi. Amma akwai wata magana ma ƙwara ɗaya da ya faɗa min wadda ita kanta ina tunaninta. Me ya ce? Cewa in abin da na faɗa maka gaskiya ne, gobe goben nan za a wayi gari ka koma kuliya. Gobe ba za ka wayi gari cikin 'yan adam ba. In dai har abin da na faɗa gaskiya ne kuma ka mare ni, to gobe ana wayan gari za a ga ka koma kuliya. Haka ya gaya wa sarki. In ji sarki ya gaya wa matarsa. Da haka matan nan ta cika da mamaki. Shikenan dare yayi, gari yana wayewa, matan nan tana buɗe ido sai ta ga kuliya a kwance a gefenta. Sai ta ce kai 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 kai. Sai ta mamaki kenan mai martaba ya koma kuliya. Sai ta sako daga kan gado a tsorace, ta zo ta kneel down, ta fara roƙon gafara da roƙon afuwa. Ranka idan Allah ka yi haƙuri, wannan cin amana da na yi maka ban san abin zai zo ya faru ya zama haka ba, habibi na kaza kaza kaza. Ta yi ta faɗin maganganu tana neman gafara, da ta sani da bata yi ba tana nadama. Kawai a wannan lokaci bata ankara ba sai ta ji sarki yana fitowa daga ƙarƙashin gado da zararren takobi a hannunsa yana cewa munafukar Allah, Allah ya tona miki asiri. Haka haka ake bin hanyoyi na dabara da hikima wajen gano wani abu wanda ya ɓuya ba ta hanyar tada hankali ba ko rigima ko tada jijiyar wuya. Matuƙar dai kanka yana saman wuyanka, to iya bakin ƙoƙarinka ya zama kana amfani da tunani wajen gano abubuwa da kuma warware matsaloli ba tare da ka ɗaga ma kanka hankali ba ko kuma ka ɗaga hankalin wani. Sai ka gano abubuwanka cikin ruwan sanyi ka kuma warware matsalarka ba tare da wani tashin hankali ba. Allah ya sa mu dace.